Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran da muke tafa da shi akan batun wato taɓarɓarewar tsaro a wato kafatanin wato wasu ƙasashe a wato yankin Afirka, irin su wato Jamhuriyar Benin, wanda a cikin labaran namu za ku ji wato wasu wato 'yan ta'adda sun kashe wato sojojin ƙasar na Benin da dama. Inda kuma da cikin labaran namu za ku ji cewa yanzu haka wato tsakanin Jamhuriyar Nijar da kuma wato ƙasar Najeriya ana shirin wato inganta wato kyakkyawar alaƙar da a baya aka ɗan samu matsala a lokacin wato juyin mulkin da sojojin ƙasar na Nijar, lokacin da suka hamɓarar da hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum. Wanda mai sauraro, da cikin labaran namu za ku ji irin abubuwan da muke tafa da su tun daga fari har ƙarshe, tun daga batu akan wato taɓarɓarewar tsaro da kuma wato matsaloli wanda wasu ƙasashe ke fama da shi a yankin Afirka. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Idan muka faro daga Jamhuriyar ta Benin, inda za ku ji cewa wasu mahara ɗauke da wato muggan makamai sun kashe wato aƙalla sojojin Jamhuriyar ƙasar ta Benin da dama a wani hari da suka kai a arewacin dabda wato yankin da ke kira da Ripple Point. Hare-haren sun fara a wato yankin da ake kira wato Triple Point, a Hausa wato ake kira da wato Mahaɗa Uku, inda tuni aka wato kaiwa wato sojojin ƙasar ta Benin hare-hare wato biyu da aka kashe wato sojojin ƙasar ta Benin da kuma wato jikkata wasu. An ƙaddamar da wato hare-haren a lokaci guda wato akan wato sansanonin sojojin guda biyu da yake wato Triple Point, yankin iyakokin wato Benin, Nijar da Burkina Faso, da kuma ke haɗe da wato na biyu kuma wato kusa da wato kogin wato Kaudiya, wanda wato ba shi da wato nisa da wato garin wato Banikora. Inda a wuraren biyu maharan da yawan gaske sun isa wato kan babura, inda suka fara wato harba makami masu linzami akan wato jami'an tsaron, wanda tuni wato suka mayar da wato martani. An bayyana cewa maharan sun wato kwashi wato ganima da dama da suka wato hada da wato makamai, kayan wato soji da motoci. Wanda yanzu haka wato gwamnatin ƙasar ta Benin ta sanar da wato tura wato ƙarin soji zuwa wannan yanki, wanda tuni wato rahotanni ke nuna cewa an soma wato farautar mahara a cikin wato gandun daji a na wato arewacin wannan ƙasa. Wanda babu shakka kasancewa ƙasar Benin ita ma a wannan lokaci tana fama da wannan hare-hare, kamar yadda wato makwabtanta wato irin su Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma wato ƙasar Najeriya ke fama da wato hare-haren 'yan bindiga a kodayaushe. Wanda babu shakka wasu masana sharhi na ganin cewa wayannan ƙasashe na Afirka abin da ya kamata su yi shine su haɗe kansu guri guda domin tabbatar da wato sun kawar da wato ta'addanci a kafatanin wato ƙasashen na Afirka wanda suke fama da wato ta'addanci. Sai dai mai sauraro, kaɗan ne daga cikinsu wato wasu suka haɗe kansu, wato idan muka ce Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali. Sai dai idan baka manta ba, ko wata wato tsama da take tsakanin wato ƙasar Nijar da kuma wato ƙasar Benin, wanda wasu ke ganin cewa wannan tsama da take tsakanin wato Nijar da Benin tana daga cikin abin da za ta hana wato haɗa kansu wato guri guda domin tabbatar da wato sun tabbatar da sun kawar da wato ta'addanci a wato kafatanin ƙasashen na wato arewaci da kuma wato kudanci da kuma wato ƙasashen Afirka kenan baki ɗaya.
To masu sauraro, menene ra'ayinka kan irin abubuwan da ke faruwa a ƙasashen wato Afirka? Shin menene matsalar? Shin mai sauraro, kuma wacce hanya wato ƙasashen Afirka za su bi domin wato tabbatar da wato sun samu gagarumar nasara na wato kawar da ta'addanci a kafatanin wato ƙasashen Afirka wanda suke fama da hararen 'yan bindiga, wanda kuma hararen 'yan bindiga da kuma wato Boko Haram ya hana wato wasu ƙasashe da dama ci gaba a yankin na Afirka? Mu dai mai sauraro, nan muka kama ƙarshen wannan labarai akan batun wato hararen 'yan bindiga a wato ƙasashen Afirka irin su Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da kuma wato ƙasar Benin da kuma Najeriya. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Mun gode.